Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar Danƙo, kashi na 80. Sosai Smart ya tsinta kansa cikin farin cikin ganin ‘yar uwarsa. Duk da tana kwance a gadon asibiti, hakan bai hana su yin fira ba. A nan ne take ba su labarin halin da Umma ke ciki a yanzu. Babu ɗigon tausayinta a zukatansu sai Smart kawai. Duk da yana jin ɗacin raba shi da matarsa da tai, hakan bai hana shi jin tausayinta ba. Dan ko babu komai, tunda ya taso kallon uwa yake mata, sannan jininsa ce ita, tunda ‘yar uwar Abba ce. Sun jima a asibitin, dan Smart ya gana da director sun tattauna. Da ya buƙaci yanda biyan kuɗi zai kasance, sai ya samu Lulu ta biya komai har kuɗin aiki da na gaba ɗaya zaman da za ta yi ma a asibitin. Kasa cewa komai har suka dawo gida, sai dai sun sauke Ahmad a masauki. A falo suka sake zubewa aka ɗaura fira. Iya ta bawa na ba su labari suna kwasar dariya. Sun jima a wajen kiran wayar Smart da aka yi ne ya sa shi miƙewa shige bedroom. Hakan ya ba mu Lulu damar bin bayansa bayan wani ɗan lokaci. Ta same shi har lokacin yana waya da Usman da ke ba shi labarin irin halin ruɗanin da Alhaji Suleiman da abokan cin mushensa suke a ciki. Sai saƙon da ya ba da aka aika masa ɗin nan. Sosai Smart ke kwasar dariya har yana jin ina ma yana Najeriya ya ga wannan ruɗani a fuskar Alhaji Suleiman. Sai dai babu komai, ya san zai gani ta cikin direct camera ɗin da suka sanya ma Alhaji Suleiman ba tare da ya sani ba. Bayan sun gama wayar ne yake ba ma Lulu labari. Ita ma dai dariyar ta sha da jin ina ma tana Naija ake wannan irin cakwakiya haka. Eh ya tambaye ta, ta ce ai ya koma kwana wajen iya tabawa. Da mamaki ya ce abincinsa fa, wani abinci kuma bayan wanda yake ci ya ƙoshi, ani na yayi sa. Yayi a wata 11? Wani irin rashin tausayi ne haka baby love? Haba kai kam, me abin rashin tausayi a nan? Ni fa wallahi dama so nake taka kawai. Yaron da dama ba wani ya damu da shan nonon ba ne ba. Kin dai so yayi sa saboda kina buƙatar wani bebin. Kamar ya? Kamar yadda kika ji mana. Ganin kamar cikin ɗan zafi ya mata maganar, ya sa ta jan bakinta ta yi shiru. Ita matsalar ta da shi kenan saurin fushi. Abu kaɗan ba zai fahimce sa ba sai ya hau kamar fulawar burodi. Sai idan shi ya so shanyewa ya nuna kamar bai gani ba. Ba tare ta sake magana ba, shi ma sabgar gabansa ya ci gaba da yi ba tare da ya kula ta ba. Ganin abin nasa babba ne ta fita ta bar masa ɗakin don ba ta buƙatar wani ɓata rai kuma a yanzu. Bayan kwana biyu da dawowarsa aka yi ma Anti Bilkisu aiki. Duk halin da ake ciki jama'ar gida sun san komai, da haka kowa na ta faman addu'ar nasara. Alhamdulillah an ci nasarar kuwa, da an yi aiki har an kai ta ɗakin hutu. Ba su samu ganinta a wannan ranar ba sai washe gari da safe. Sun ji farin cikin samunta a cikin hayyacinta, a take kowa farin cikinsa ya gagara ɓoyuwa. Fatansu kuma yanzu Allah ya ba ta lafiya ne. Smart bai sake ma Lulu magana akan yaye AA ba, ita ma bata sake tayar masa da zancen ba har ya sake barin London ɗin a weekend da ya zagayo. Sun je yin wasa yayin da ita kuma take ci gaba da zama tsaye akan al'amuran Anti Bilkisun da ke ta samun lafiya. Kullum sai sun yi waya da su amma da kuma 'yan gidansu ta bidiyo call. Musamman ma Ummita da ke tsaye akan al'amarin Nadia da ke asibiti ita da Uncle Yusuf. Kwanan Smart 3 ya dawo yayin da Ahmad ke shirin komawa Najeriya. Taka tsantsan ta dinga 'yan kwanakin nan na ganin saɓani bai shiga tsakaninta da mijinta ba. Alhamdulillah kuwa an ci nasara. Dan banda murzar juna babu abin da suke yi sai zuwa asibiti wajen Anti Bilkisu da ɗan fita huta domin ba ma kansu farin ciki sosai kuma suna samu. Na yadda suka murje tsaf da su ga tattalin juna da nuna kulawa, kowa ya san hankalinsu ya kwanta. Sun kuma samu natsuwa irin wadda duk wani mai aure ke buƙata a rayuwa. Sai ɗan saɓanin da ba za a rasa ba na tsakanin harshe da haƙori da ke zuwa yau da gobe. Duk yadda Lulu za ta yi kuma takan yi na ganin abin bai yi nisa ba ta shawo kan abin ta ya huce. Shi ma kuma da yake ba son ganin ta a damuwa yake ba, yake ƙin ɓacin rai ba, baya barin abin ya nisa sam. Najeriya. Alhamdulillah an samu nasarar dawowar Umma daidai. Na kan dutse ya gama kunce kullin da ya kulla, sai Salam suka miƙa shi hannun 'yan sanda ba tare da sun saurari bayanin da yake musu akan ba fa wai Umma ta kuɓuta ba ne ba 100%. Dole ne sauran bala'o'in da ta saka aka yi mata aiki akan Smart ɗaya bayan ɗaya za su ci gaba da dawowa kanta sai ta shirya. Babu wanda ya saurare sa sai 'yan jarida da suka kafa suka tsare har sai da suka samu cikakken bayani a bakinsa. A take fa al'amarin Umma ya shiga midiya da duniyar yanar gizo da na kafafen yaɗa labarai musamman irin na rediyo. Kafin ka ce mi mutane da yawa sun ji kuma sun sani ana ta Allah wadai da al'amarin nata tare da mata irin tare da mata irinta.
Ana wucewa da na kan dutse, dole ita ma Umma aka kwashe ta zuwa asibiti don hawan jini ya mata biji-biji. A asibitin ma dai 'yan jarida ba su bar su sun huta ba da jama'ar gari, 'yan so da jin ƙwaƙwaf. Musamman ma da ya zam hotunan Umma sun gama zagaye gari a siffar dodo. Saboda lokacin da na kan dutse ke ƙoƙarin warware asirin, mutane da suka samu shigowa, musamman yaran maƙwabta, ɗauka suka dinga yi a wayoyi suna sakawa a shafukansu na sada zumunta. Dan da nan fa sunan Umma da Hajiya Naƙiba ya amsa kuwa a duniyar labarai da yanar gizo. Da hatta Hajiya Naƙiba ba su bari ba sai da suka bibiya al'amaranta. Su Umma an zama sele, sai ku taya ta murna. A washe garin da aka wuce da Umma asibiti, Smart ya buƙaci su koma gidan da ya kama musu domin fara gyara wanda suke a ciki. Kusan dama a shirye suke da haka, don haka babu ɓata lokaci suka tattara zuwa can ɗin nan, kuma aka baje shi aka fara aikin. Bisa tsayawar coach da manyan yaran gida, duk da Salim ya nuna hasadarsa a fili. Nuna Umma ba wasa ba ai. Su kuwa su Mubarak farin ciki suke abinsu ganin za a gyara musu gida, sai addu'a da fatan alkhairi suke jera ma Smart. Mazansu da matansu haka suka dinga kiransa suna godiya, duk da wasu sun gagara hakan, musamman a maza saboda baƙin ciki. Dan mama ita kanta a wannan gabar hasadarta ta gagara buya. Sai da ta ga Abba na neman birkice mata ne fa ta kama kanta, sai 'ya'yanta mata da suka nuna mata kar fa ta tafka kuskure makamancin na Umma. Dole ta kama kanta ta koma yaƙe da addu'a a fatar baki. Ƙasan zuciyarta kam kamar za ta ƙone. A ganin su dai 'ya'yansu ne suka fi cancanta da wannan arzikin. Ni na ce hmm. A ɓangaren sa Alhaji Suleiman suna tsaka da kukan targaɗe sai ga karaya ta samu. Don kuwa dai al'amarin Nadiya ma ya bayyana wa duniya, inda ta tabbatar da cikin jikinta na su Honorable na kowa ne, don su duka babu wanda ba ta mu'amala. Ta kuma tabbatar da cewa su ɗin manyan diloli ne na miyagun ƙwayoyi, don ko ita su ne suka koya mata shaye-shaye. Ta kuma tabbatar da in har sun ce ƙarya ne, su fito duniya su masa zancenta, ita kuma za ta ba da manyan hujjoji a kansu. Ta ce bayan ita ma akwai yara da yawa da suka lalata ma rayuwa ta hanyoyin shaye-shaye da zinace-zinace. Wasu sun jima da rasa ransu, wasu iyayensu sun kore su a gida sun shiga duniya, wasu kuwa a gidan iyayen nasu ake lalata masa rayuwar ba tare da iyayen ma sun sani ba. A cewar ta ba ma su kawai ba, akwai manyan ƙasar da da yawa suka yi suna da nisa a irin waɗannan al'amuran. Su su yi 'ya'yansu su yi, babu kunya, uba da ɗa za a haɗu a kulob ko da ya ana ma juna kallon kallo. Akwai wanda ake ma yara ƙanana gida su yi musu fyaɗe, wasu ma har da maza suke mawa. Ta tabbatar da idan za ta tona asirin mutane da yawa akan wannan al'amarin, to fa manyan nan da yawansu ba za su sha ba a bisa madafun ikon da suke kai. Da haka a rufe rufau kawai. Wannan bidiyo ya girgiza al'umma da yawa, yayin da ya bama wasu da ke fuskantar irin raɗaɗin da Nadiya ke a ciki fitowa su ma su yi magana. Fiye da yadda ba a zato, al'amarin ya sake rikicewa. Don kuwa a ranar kame na hauka jami'an tsaro suka yi, kuma duk yaran su Alhaji Suleiman ɗin ne da Nadiya ta dinga lissafowa a faifai, inda kuma duk aka yi dacen kama su dumu-dumu da abin da ta lissafa ɗin. Kasancewar dama sai da aka shirya masu talala aka saki bidiyo ɗin. Zuwa yanzu kam su Alhaji Suleiman sun tabbatar da akwai mai musu zagon ƙasar nan, duk da shi zai iya bugar ƙirji akan babu ruwansu da wata yarinya a cikin garin Kano. Iskancinsa a wajen Najeriya yake sai ko Lagos. Dan budurwarsa ɗaya ce tak a Najeriya, kuma a Lagos take zaune. Asalinta ma ba 'yar Najeriya ɗin ba ce, shine ya kawo ta ya ajiye. Sai dai kalmar fyaɗe da aka ce akwai masu yi ma yara kam ya girgiza shi, don abu ne da a nan kam bai da ta cewa. Da haka idanunsa suka fara rufewa, ya danna ma Daɗi kira dan ya fara ji a ransa. Dan ya fara ji a ransa, anya daɗin bai da wata rawa da yake takawa al'amarin nan kuwa? Duk da a yanzu haka ana tsaka da masa bincike akan AAMM ɗin nan da ya aiko masa da takarda da hotuna, har yanzu kuma ya kasa hasaso kowa. Ba komai jawo haka ba kuma sai kansa da ke a birkice. Dadi na a gidansa hankali kwance, don kallon wasan su Smart ma yake tare da su Twins. Da farko kamar ba zai duba mai ma kiran nasa ba, sai kuma dai ya ɗauki wayar. Ya sha mamakin ganin Alhaji Suleiman Garko, har ya maida wayar ya ajiye da nufin share sa, sai kuma dai ya ɗaga tare da miƙewa ya shiga bedroom ɗinsa. Cikin wata iriyar gigitacciyar tsawa Alhaji Suleiman ya ce, "Ismail, me kake tunanin kataka ne?" Dadi ya saki murmushi mai sautin da har Alhaji Suleiman na jiyo sa. Kansa tsaye babu alamar ɗar a tattare da shi, ya amsa masa da faɗin.
Banda abinka Suleiman Garko, idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, ai ya taka dutse ne. To ni a wannan gabar dutse na taka ba ma dutsuna na taka ba ma dutse ɗaya ba. Sorry fa, ina ta son zuwa na maka jajen abubuwan da ke ta faruwa, amma na yi busy da yawa. Sai kuma na ji yau ma wata yarinya ta ɓaro muku babban aiki. Dan kai ma bana ce ba ka yi ba, wanda zai iya yi ma ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya fyaɗe, ai abu ne mai sauƙi ya ma sauran 'ya'yan jama'a, ciki har wanda ya haifa ma. Da hannunka kenan a ciki, dama an tabbatar min da yarinyar ƙawar 'yarka ce ai. Ismail, kar ka manta ni zaki ne, nakan yi farauta a duk dajin da ya min na kuma ci kowace irin dabba na zauna lafiya ba tare da kojin ɗar ba tattare da ni, banda giwa, don ko da ka kaɗa ta naman ko da ka kada ta naman ta bai ciwa gare ka sai da taron dangi. Suleiman Garko, tabbas Nadiya ƙawar Mawaddar ce, baka yi ƙarya ba. Idan kuma ka ce za ka nuna wani gigiwa a wannan kadamin karan ba a wannan kadamin karan bana ne ka zai maganin zoman bana, don ka tabbatar da Mawaddar ce ta haifi Mawaddat. Ka san ko tunanin zai iya zama duk iri ɗaya. Haka ma jarumtar balle ma a yanzu da take a jingine a jikin matashin zaki na haƙiƙa ba aron sunan ba irin ka. Gefen ta ga damisa sabo, sannan ga addu'a ta biye gare ta a dukkan motsinta. Ai na sha faɗa maka, ni da 'yata da zuri'ata gaba ɗaya farar danƙo muke. A shekara ana damu ba mu farau-farau. Idan kai a can ka wuni, ni kwana nai. Maza ka sake shiri, mazan ƙwarai. Mazan ƙwarai da mace mai kamar maza ne take tafe bisa kanka, ƙaramin biri. Ismail! Alhaji Sulaiman ya kira sunan Dadi cikin wata iriyar mummunar tsawa mai razani. Kafin Dadi ya ce komai ya ɗora da faɗin. Amma dai ka san zan iya ƙarar da duk jama'ar asalin ƙauyen da ka fito, ba ma kai kawai ba ko? Dariya Dadi ya kyalkyale da shi tare da faɗin, ai ga fili ga mai doki na Suleiman Garko. Za ka iya gwadawa idan har za ka iya, don wallahi ba jama'ar garin Jikamshi ba. Ko da ƙasar Jikamshi ka taka da manufa, sai na karya ƙafafunka ta yadda ba za su ƙara ɗaukar gangar jikinka ba har gaban abada. Amma kafin ka tafi Jikamshin ƙarar da du, ka tabbatar ka fara duba saƙo, gashi nan zai zo a hannun matarka, sha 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 ƙaramin biri abin wasan yara a tsakiyar kasuwa. Ya yanke wayarsa. Haukacewa ne kawai Alhaji Suleiman bai ba da kalaman Dadi masu ƙona zuciya. A wani irin burkice ya ɗaga wayar ya naka a ƙasan tiles. Daidai nan amaryarsa ta shigo hannunta ɗauke da leda. A ɗan tsorace da ganin yanayin nashi ta ajiye ledar. Tana faɗin, saƙo ne aka kawo a baka. Yanzu mai gadi ya kawo. Yanda ya juye a fusace ya hana ta ƙarasawa, har ya juya shi ma da nufin bai da lokacinta, sai kuma ya jiyo tare da wani irin fisgar ledar. Zazzage ta ya shiga yi cikin tsimar jiki, babu komai a ciki face flash drive. Cikin rawar jiki da ta ruhi ya kai hannu dabar yana mai janyo laptop ɗinsa ya saka flash ɗin jiki. Gaba ɗaya ya manta da kasancewar matarsa a wajen, ya playing bidiyo ɗin da ke cikin flash ɗin. Ba komai ba ne face fuskar mahaifiyar Lolo tana kuka da faɗin wannan shine kundin manyan laifuka nashi a ciki. Tana roƙon ko bayan babaranta iyayensu sani shine ya misalta na fyaɗe. Ai bai ma kai ƙarshen bidiyo ɗin ba ya buga wani irin kuwa da hankaɗa laptop ɗin ƙasa, ita ma ta kifin. Amaryarsa da ta gama jin komai cikin firgita ta buga ihu ita ma tana neman hanyar fita a guje. Cikin tashin hankali ya tsalle ɗaya ya taɗo ta ta zube ƙasa. Idanunsa a rufe ya kai mata wata iriyar wariyar shaƙa. Tuni idanunta suka juye ta fara kakarin mutuwa. Me kika ji? Na ce me kika ji? Dan uban uwarki. Kanta take jujjuyawa alamar bata ji komai ba. Wa Amari ya ɗauke fuskar ta da shi ta bayan hannu da sake makure ta. Idan ma kin ji ko kin gani, wallahi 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 ki zama kurma. Idan ba haka ba da hannuna zan kashe ki. Na gina rami a tsakiyar falon nan na bizne ki, kuma har abada babu mai sake jin labarin ki ko tambaya ta ina kike, bakar mayya mai ƙyale-ƙyalen masifa. Ya ƙare maganar da ya rufar da ita ƙasa, ya wuce bedroom ɗinsa a barkice. Babu jimawa sai gashi ya fito, har lokacin tana kwance a wajen, ya bi ta kanta ya fice abinsa. Umar dai ba mai gadi akan kada wanda ya fita a gidan. Daga haka ya burka motarsa da kansa yau ya fice a bala'in guje. UK. Cikin tashin hankali Lulu ke kallon Smart don duk abin da ke faruwa tsakanin Alhaji Suleiman da matarsa akan idonsu ne. Kasancewar sun saka direct camera a cikin A jikin Alhaji Suleiman ba tare da ya taɓa farga ba. Sun yi wannan aikin ne kuma a lokacin da ya tafi jinya bayan jami'an tsaro sun sake sa akan kidnapping ɗin Lulu dai. Sun haɗa baki da likitansa aka saka masa kyamara a gefen kunne ta wajen wuyarsa a zuwan wani taban tiyata da aka yi masa ne a wajen wai na'urar na riƙe jijiyar kunnensa. Wannan aikin Uncle Yusuf ne, sun zaɓi saka masa ta yanda ba za su gansa ba, sai dai su ga abin da yake aikatawa saboda yanayi na yau da kullum na irin na ɗan adam. Wanka da makamantan hakan a kuma duk lokacin da zai shiga ɗaki da matarsa ko aikata wata masha'arsa da karuwarsa, sukan tsaida gani daga wajensu domin kiyaye dokar Allah. Ta wannan direct kyamara suke sanin duk wani motsin Alhaji Suleiman ba tare da shi ya farga da hakan ba. Da yana kallon abin da aka saka masa ne a yanda aka faɗa masa cewa tana riƙe jijiyar kunnensa da ta samu matsala. Wannan mahaukacin fa zai iya kashe matarna, ya kamata mu yi wani abu. Lulu ta faɗa cikin tashin hankali, ita ma ganin yanda kawun nata ya fita a hayyacinsa. Murmushi kawai Smart yana ɗan limshe idanu da zamewa ya kwanta. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma zuwa can. Ya fuskar da iska yana ba ta amsa da babu abin da zai mata. Wannan hargagin da kika ga yana yi na rashin mafita ne kawai da ruɗanin da yake a ciki. Amma ba ita ce a gabansa ba. Yanzu Daddy ne da ke, sai kuma mu da yake son sanin su wane ne. Ina mai tabbatar maki yanzu haka gidan Daddy zai je. Da sauri Lulu ta ce, "What? Gidanmu fa kenan." Sai kuma ta fisgo kwamfuta ɗin. Gabanta ta sake buɗewa ba tare da jiran amsar Smart ɗin ba. Ilai kuwa sai ga Alhaji Suleiman na kwaɗa gudu a saman titi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga shi a unguwarsu, amma ƙofar gidansu, sai dai ya gagara ƙarasawa saboda jami'an tsaro da ke zagaye da street ɗin ma gaba ɗaya, musamman jikin gate ɗin gidan nasu. Wani irin duka ya kai ma sitiyarin ɗin kamar zai fasa ihu. A haukace ya rufas ya koma ganin jami'an tsaron sun yo kansa. Ba ta ma san lokacin da ta kwashe da dariyar da ta saka Smart buɗe idanu yana kallon ta ba. Abubuwa ta ko'ina suna ci gaba da kwaɓewa Alhaji Suleiman Garko. Domin kuwa da zaman mitin na maganin matsala da ya masu don kullum a cikin yinsa suke. Kowace hanya sun bi domin ganin sun cutar da Daddy ko zuri'arsa, al'amarin ya gagara. Inda Daddyn ke zagaye da jami'an tsaro, lamarin ba a cewa komai. Sun kai hari gidan su Smart shi ma dai, sai dai an yi rashin sa'ar samun gidan a baje sai masu aikin gini. Iya bincike kuma kowa a unguwar sai ya ce bai san inda suke ba a yanzu. Fahimtar kamar raina masa wayo suke yi ne ya saka shi komawa gida rai a ɓace neman mafita. Kowa bai nema ba a matansa, ya nufi sashensa kamar zai tashi sama. Wani irin kallon ɓacin rai ya bi falon da shi ganin yadda ya bar sa a harmutsansa, haka ya dawo ya tadda abinsa. Abinka da mai zuciya a kusa. Tunaninsa ya sake ɓaci. A daidai na Hajiya Turai ke shigowa sashen nasa. Ganin ko'ina a harmutse gashi yana ta faman huce. Ya sa ta zuba masa ido, sai kuma cikin dauriya ta ce, "Alhaji, lafiya ko kake me ya same ka haka ne?" "A'a, a cikin turnuƙun yaƙi nake, ke ban son iskanci fa da rainin wayo." "Ikon Allah, Allah ya baka haƙuri daga tambaya." Bai sake tamka mata ba, ita ma sai ta fara ƙoƙarin tattara falon. Taɓa laptop ɗinsa da ta ya sa shi tunawa da flash ɗin da ke jiki. Cikin tsawa ce, "Ke, ba ni ita nan." Bata masa ba ta miƙa masa, zuciyarta na sake shiga mamakinsa. A fusge ya amsa, sai dai me, babu flash ɗin a jiki. Ina flash ɗin jiki yake? Flash kuma? Ni ban ga wani flash ba. A gaban ka fa na ɗaga ta. Wani irin kallon zan kashe ki na binne a nan ya shiga bin ta da shi. Hannu ya mika mata alamar bani, sai duk ta sake dabircewa. "Wai Alhaji, kana lafiya kuwa? Wallahi ban ɗaukar maka wani flash ba. A gaban ka fa na ɗaga laptop ɗin nan, ba wani waje na je da ita ba, balle ka ce." Babu zato babu tsammani ta ji saukar mari har biyu. Kafin ta gama dawowa a hayyacinta ya sake miƙa mata hannu da tsananin tsawa. Ya ce, "Turai, ba ni." "Wallahi tallahi Alhaji, ban ɗaukar maka komai ba. Wai yau ka fara zama da ni ne? Ko ka taɓa ajiye abinka ka nema ka rasa da har za ka ɗaga hannu ka mare ni? An mare ki ko za ki rama ne?" "Ba zan rama ba, amma zan barka da Allah." Ta faɗa tana ficewa fuhu. Mutumin naku tuni zuciyarsa neman fitowa take ta baki. Amaryarsa da ya bari a falon nasa ta kuma ji komai ce ta zo masa a rai. A rizike ya nufi sashenta babu ko sallama ya banka ƙofar ya shiga. Bai ko kalli kanwarta da ke gaishe sa a falo ba, ya wuce bedroom ɗinta kamar zai tashi sama. "Wallahi anti, ba ƙazafi ba ne ba, na ga komai fa da idona, kuma na faɗa miki kanwar nan tasu da ta rasu ce fa a bidiyo ɗin. Ɗayar kuma kanwar tasu ce ta ɗauka, mahaifiyar yarinyar nan da ake ce Malolo.
Waɗannan kalamai da suka nemi fasa zuciyar Alhaji Suleiman ne ke fitowa daga bakin amaryarsa. Abinda kuma ya ji na tabbatar masa ta ga komai da komai kuma ta faɗa ma wadda suke wayar. Ta buɗe baki za ta sake magana idan ta ya sauka a kansa. Zabura ta kafin ya iso gare ta, ta kwasa da gudu ta shige toilet ta banko ƙofar. Yana dannawa tana dannowa har dai Allah ya bata sa'a ta murzaki. Wasu manya-manyan ashariya ya fara mulmula mata yana jijjiga ƙofar tamkar zai cire ta. Ita ko duk da a tsorace take, faɗi take, "Wallahi ko zaka kashe ni ba zan ba da ba." Ashariya ya ci gaba da ingiza mata da tabbatar mata wallahi sai ya kashe ta. To masu saurare.